Sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda arzikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar yake ci gaba da ƙara tashin goron zabi. Hakan kuma dai baya yi wa wasu ƙasashe, musamman ma dai ƙasashen ƙetare da ƙasashen yamma daɗi, irin yadda suke ganin cewa ƙasar ta jamhuriyar Nijar sun fara gano asalin inda matsalan tattalin arzikinsa yake, wanda a halin da ake ciki dai arzikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar yana ƙara tashi sosai fiye da wasu ƙasashe a yankin Afirka. Haka kuma zalika dai zai dai ƙara jin irin yadda shugaban ƙasar na Turkiyya Tayyip Erdogan ya bayyana kan cewa za su fara haƙar ma'adanai a ɗaya daga cikin wuraren haƙar ma'adanai na ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Haka kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda gwamnatin Nijar ɗin ta amince a gina sabbin filayen jiragen sama. Haka kuma zalika dai za dai ƙara jin yadda Nijar ta ƙaddamar da sabuwar tashar samar da wutar lantarki a Yamai. Shi sa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin. Haka kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda Nijar ɗin ta bayyana kan cewa za ta gina sabuwar matatan man fetur duk da a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wanda kuma hakan dai tabbas baya yi wa wasu ƙasashen daɗi. Amma dai dama an ce don munafurcin mutum sai dai fa ya gama, idan Allah ya ce kai ne to fa tabbas kai ne, kamar yadda Allah ya ce Abdurrahman Tchiani shine zai iya bakin ƙoƙarinsa a Nijar, to fa dai za mu ce waɗanda ba sa ƙaunan Tchiani sai dai kawai su yi haƙuri, shi ma su jira idan lokaci idan mai Allah ya yi komai zai iya faruwa. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundarin rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Tun dai bayan da hamɓarar da gwamnatin Muhammadu Bazoum da kuma kawo ƙarshen mulkin fararen hula a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Duk da dai har yanzu dai a Nijar ɗin wasu suna ganin cewa kamata yi da a dawo da mulkin dimokuraɗiyya na 'yan dangwale, wasu kuma suna ganin cewa bai kamata a ce za a dawo da mulkin dimokuraɗiyya ba, kawai kamata a bar gwamnatin CNSP, ma'ana dai a bar sojoji su ci gaba da gudanar da mulki a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Tun dai bayan da sojoji ƙarƙashin jagorancin gwamnatin CNSP Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani suka dai samu nasarar ƙwace iko a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, tun daga wannan lokacin dai duk da kuma irin takunkumai da ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ko CEDEAO ta kakkaɓa wa jamhuriyar Nijar, da kuma irin takun tsaka da ya shiga tsakanin Nijar ɗin da Benin, duk da hakan dai hakan bai sa ƙasar ta yi ƙasa a gwiwa ba. Babban abin da ya ƙara baiwa ƙasashen duniya mamaki shine irin yadda tattalin arzikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ya sake tashin goron zabi daga cikin kaso 80, wai daga cikin kaso 67, inda yanzu ya koma kaso 80 a gefen arzikin man fetur da kuma irin yadda ake ci gaba da ƙara haƙo ma'adanai. Sannan uwa uba kuma a yanzu ne gwamnatin Nijar ta fara gane cewa tabbas suna da uranium, wanda hakan kuma har yanzu dai Faransa tana jin baƙin cikin dakatar da ita gurin haƙar ma'adanai na uranium a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, da kuma dakatar da ita gurin haƙar duk wasu ma'adanai, wanda kuma hakan kwata-kwata ba yi mata daɗi. Dai da dai ƙungiyar ECOWAS ta bayyana kan cewa har yanzu dai tana iya nata bakin ƙoƙari domin dai ganin ta dawo da Nijar da Mali da Burkina Faso cikin ƙungiyar tasu, kuma kazalika za ta iya bakin ƙoƙarinta domin ganin sojoji sun ɗeba wa'adi da ya dace su yi domin ganin an maida mulki ga dimokuraɗiyya, ma'ana dai a koma yin dangwale. Batun Muhammadu Bazoum kuma har yanzu dai Faransa da ƙungiyar ECOWAS suna ci gaba da ƙara kira ne dai da sako tsohon shugaban ƙasar hamɓararre wato Muhammadu Bazoum. Haka kuma zalika dai Turkiyya ta kafa ɗaya daga cikin cibiyoyin bincike da haƙar ma'adanai na zamani da suka haɗa da jiragen ruwa huɗu na haƙar ma'adanai a tsakiyar teku da jirage biyu na bincike da kuma jiragen tallafi. Turkiyya tana shirin fara aiki a ɗaya daga wuraren haƙar zinari na Nijar a shekara mai zuwa, kamar yadda shugaban ƙasar ta Turkiyya wato Recep Tayyip Erdogan ya sanar, yana mai ƙarawa da cewa ƙasar na bincike a wuraren haƙar zinari a ƙasashen waje ba tare da baiwa duniya da muhalli abin da ya kamace su ba. Tattalin arzikin duniya ba zai bunƙasa ba, ba za a tabbatar da tsaro a ɓangaren makamashi ba, sannan ba za a samar da tsaro da kwanciyar hankali ba a duniya, a cewar Erdogan ranar Juma'a yayin da yake wani jawabi ga taron makamashi na Istanbul, wani taron na rana ɗaya da aka gudanar a birnin na Turkiyya. Taron na makamashi na Istanbul, wanda kamfanin makamashi na Anadolu ya shirya ƙarƙashin ma'aikatar makamashi da ma'adanai, da ya mayar da hankali kan taken makoma bai ɗaya, manufofi bai ɗaya, ya tattaro shugabanni a harkar makamashi daga faɗin duniya don tunkarar ƙalubalen da ake fuskanta.
Erdogan ya ce da batun iskar gas guda bakwai da cibiyoyin gas guda biyu da ke kan jiragen ruwa da kuma mashigu 15, Turkiyya na da damar zama ɗaya daga cikin cibiyoyin hada-hadar makamashi ta duniya. Turkiyya tana fatan zama ɗaya daga cikin ƙasashe uku da ke kan gaba a nahiyar Turai wajen samar da makamashi da baya gurɓata muhalli, tare da zama ɗaya daga ƙasashe tara da ke kan gana a duniya daga yanzu zuwa shekara ta 2025, kamar yadda ya bayyana. Ya bayyana cewa burin Turkiyya shine ta kai matsayin samar da megawatt 20,000 daga makamashin nukiliya daga nan zuwa shekara ta 2050. Inda dai halin da ake ciki dai suka bayyana kan cewa tabbas za su fara haƙar ma'adanai ne a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Kamar yadda dai a kwanakin baya gwamnatin Nijar ta ce tana duba yiwuwar ganin ƙasar ta fara gudanar da haƙar ma'adanai a cikin ƙasar, wanda kuma a kawo yanzu dai shugaban ƙasar na Turkiya ya bayyana kan cewa tabbas za dai su fara haƙar ma'adanai a wasu gurare. Haka kuma zalika dai da irin ci gaba da ake yi wa ƙasar ta jamhuriyar Nijar, kamfanin samar da wutar lantarki na Nijar Nigelec ya ƙara adadin wutar lantarkin da yake samarwa megawatt 18 a ƙasar. Hakan ya biyo bayan ƙaddamar da injinan samar da lantarki masu amfani da man diesel masu ƙarfin megawatt 22.5 da ƙasar Morocco ta baiwa Nijar kyauta. An kammala aikin samar da lantarkin ne a cikin watanni 4 maimakon watanni 18 waɗanda a baya aka ɗaukar wa aikin. Samun ƙarin lantarkin a yanzu zai baiwa kamfanin lantarki na Nijar damar ƙara rarraba wutar yadda ya kamata, musamman a Yamai babban birnin ƙasar da kuma makwabtan jihohi. Sabuwar tashar lantarkin wanda ke a Yamai biyu ne wanda ke a Yamai 2 na ɗauke da manyan janaratoci tara waɗanda kowanne ke da ƙarfin megawatt 2.5. Ma'aikatan lantarkin Nijar da na Morocco ne suka yi haɗin gwiwa domin aikin haɗa janaretocin ba tare ba dare ba rana domin tabbatar da cewa Nijar ɗin ta samu isasshiyar wutar lantarki. Ƙasar ta Nijar ta ƙara mayar da hankali wurin haɓaka lantarkin ƙasar tun bayan da Najeriya ta katse wa Nijar ɗin lantarki a kwanakin baya a ɗaya daga cikin takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ta saka wa ƙasar bayan sojoji sun yi juyin mulki. Ko a bara sai da Nijar ɗin ta ƙaddamar da wata babbar tashar sola wadda ke da fayafayen na sola fiye da 55,000, inda tashar ke da ƙarfin samar da megawatt 30 na lantarki. Kazalika dai gwamnatin dai suna ci gaba da ƙara iya bakin ƙoƙarin su domin ganin sun haɓaka al'ummomin ƙasar hankalinsu ya kwanta. Haka kuma zalika dai gwamnatin da irin ƙoƙarin da Nijar ɗin take, gwamnatin Nijar za ta gina sabuwar matatan man fetur. Gwamnatin jamhuriyar Nijar da wani kamfanin ƙasar Canada sun saka hannu kan wata yarjejeniya domin gina sabuwar matatar mai a yankin Dosso wadda ake sa ran za ta dinga tace ganga 100,000 a kullum. Gwamnatin jamhuriyar Nijar da wani kamfanin ƙasar Canada Zimar sun sa hannu kan wata yarjejeniya domin gina sabuwar matatar mai a yankin Dosso da ke makwabtaka da can ƙasar ta jamhuriyar Benin. Gwamnatin ta Nijar da kamfanin mai na Zimar sun saka hannu kan wannan yarjejeniya a ranar Alhamis 24 ga watan Oktoba tun a baya, wanda yarjejeniyar ta ƙunshi batun yadda za a tsara aikin ginin matatar da kuɗin da za a kashe wurin ginin da yadda matatar za ta yi aiki da kuma kula da ita bayan kammala gininta. Sabuwar matatan za a gina a Nijar ɗin ana sa ran za ta ringa tace ganga 100,000 a kullum. Mataimakin shugaban mulkin sojin Nijar Salifou Mody, wanda shine ya bayar da sanarwar, ya bayyana cewa wannan aikin zai kasance babbar dama ga Nijar. Haka kuma sakamakon wannan yarjejeniya da ƙasar ta kulla da kamfanin na Canada, 'yan ƙasar na Nijar za su samu ayyuka da kuma dama iri daban-daban. Mr. Modi ya kuma bayyana cewa idan Nijar ta ringa tace man da take da shi da kanta, hakan zai taimaka wurin rage dogaro da shigar da mai ƙasar da kuma haɓaka tattalin arzikin ƙasar. Nijar ta zama ƙasar da ke samar da mai a shekara ta 2011 bayan gano mai a Gumari da Tsokor da Agadi da ke yankin Adifa. A Janairun shekara ta 2022, Nijar ɗin ta ƙaddamar da matatan manta ta farko wadda ke da ƙarfin tace ganga 20,000 a duk rana a yankin Zindar. A watan Janairun bana, ƙasar ta soma fitar da ɗanyen manta zuwa kasuwancin duniya ta hanyar wani bututun mai wanda ke da nisan kilomita 2,000 wanda ya tashi tun daga Nijar ɗin zuwa cikin Benin. Ana kallon wannan matakin da Nijar ɗin ta ɗauka a matsayin ci gaba da ɓangaren tattalin arzikinta da kuma rage dogaro wurin shigar da mai cikin ƙasarta, wanda hakan ke ci gaba da ƙara bunƙasa abubuwa a cikin ƙasar ta Nijar, wanda hakan ne dai sa arzikin ƙasar ta Nijar ke ci gaba da ƙara tashin goron zabi. Sannan idan aka koma gefen uranium kuma, Nijar ita ce dai ta bakwai a duk faɗin ilahirin duniya, ita ce dai ta bakwai gurin duk duniya, babu inda ya kai Nijar ce ta bakwai a ƙasar da suka fi kowace ƙasa Samar da makamashin uranium, wato makamashin da ake haɗa duk wani abu da ya shafi haske, sannan uwa uba kuma da shi ne ake haɗa makami da kowace ƙasa a duniya take buƙatar daga ta mallaki wannan makamin. To fa Nijar ne take da wannan abubuwa, ita ce ta bakwai a duk faɗin ilahirin duniya. Tabbas Nijar akwai tarin arziki, amma saboda shugabanni hakan yasa ba a sani. Amma yanzu lokaci yayi, idan 'yan ƙasa suka ci gaba da taya gwamnatin Nijar da addu'o'i, to fa tabbas komai ya tsanani maganin sa Allah. Kuma kazalika duk nisa duk bajima duk asarar abubuwan da aka tafka, tabbas akwai ran da za a waya gari a ji daɗi kuma a yi farin ciki. Wanda ko a yanzu ma 'yan Nijar da dama sun fara ganin irin yadda sojawa ke aiki, wanda suka tabbatar al'umma cewa sun zo ne ba wai don su cika aljihunsu ba, a'a, sun zo ne don su ga sun wadata al'ummar Nijar, kowa ya farin ciki. Maimakon 'yan Nijar sun ga fita zuwa ƙasashe cirani, hakan zai sa wasu ƙasashen ne za su dinga sha'awar shigowa cikin ƙasar ta Nijar suna gudanar da cirani suna samun na abu.